Shugaban kasa ya soma kawwana gwamnati, John Dramani Mahama ya soma ayyana ministers wanda za su zantas da hukuncinsa. Bana ya kawo muna ziyara Asawase constituency, ya yi appointment. Honorable Muntaka Mubarak, shi kuma wai ka tafi kai kuma ka riƙe wannan mukamin ka zamto minista. Ina ji wannan ministerial appointment ɗin da shugaban kasa ya ba Honorable Muntaka Mubarak abu ne da sashi na mutanen Asawase sun daɗe suna addu'a. Allah ka sa ɗaya daga cikin mu kuma ya zamto ministan nan. Tare da cewa wannan ba shine karo na farkon da aka waiwaye Asawase constituency ba. A wannan bidiyo tambayoyi nake son na yi. Wani irin mukami shugaban kasa ya ba Honorable Muntaka Mubarak? Wani irin ayyuka ake sauraron Muntaka Mubarak ya zantas? Wannan mukamin idan ya kai nasara, me mutanen kasa suke sauraro daga gare shi? Idan ya gaza, wani irin illa zai kawo ma mutanen kasa? Asali ma ga babban tambaya, shin zai bar mutanen Asawase su zamto mutane masu alfahari? Wannan shine abin da nake son na tattauna. Wani aiki aka sa Honorable Muntaka Mubarak ya zantar daga wannan ministry ɗinsa? Wannan ba shine karo na farko da Honorable Muntaka Mubarak ya samu ministerial appointment ba. Shekara na 2009, dan ba mu manta ba, a lokacin da marigayi shugaban kasa John Evans Atta Mills ya zamto shugaban kasa a wannan lokaci, ya lashe zaɓe 2008. 2009 ya yi appointing ɗin Honorable Muntaka Mubarak ya zamto minista na Youth and Sports, matasa da wasanni. Wannan shine mukamin da John Evans Atta Mills ya ba Honorable Muntaka Mubarak a wannan lokacin. Amma wannan mukamin bai jima a hannunsa ba, kamar wasu watanni 5 zuwa watanni 6 ya yi. An samu cece kuce, maganganu ne da yawa. Aka yi masa tuhume-tuhume da yawa dangane da wasu lamuran da suka shafi cin hanci da rashawa da gudanar da harkar kasa yadda bai dace ba. Babban scandal ne a wannan lokacin, ba za mu je a ciki da yawa ba. Wannan ya sa an sauke shi daga wannan mukamin. John Evans Atta Mills ya sauke shi daga wannan mukamin, sai ya kaddamar da wannan cece kucen ya ba Commission on Human Rights and Administrative Justice, CHRAJ, su yi bincike su duba me ke cikin wannan lamarin. Sun duba, sun dawo da rahotonsu cewa Honorable Muntaka Mubarak ba a same shi da laifi ba. Sun yi clearing ɗinsa. Wannan cikin vetting da aka yi mai a kwanakin nan, yau ɗin nan. Honorable Afenyo Markins ya yi wannan magana, ya nanata, ya ce har ya kawo wannan rahoton ya bashi. Ya ce zai kawo rahoton, amma abin sani shine CHRAJ sun yi clearing ɗinsa, sun ce wannan kurum tuhuma ake masa amma babu laifi. Tun 2009 har zuwa yau shekaru ne da yawa. Amma ga shi yau finally an yi ruwa ta shafi Asawase. Honorable Muntaka Mubarak shi kuma ya samu appointment. A wannan karon appointmentin ya sha bamban da wanda aka bashi 2009. 2009 an bashi da matasa da wasanni, Youth and Sports. Wanda aka bashi wannan karon ba abin wasa ba ne. Minister of Interior. Now, abin da nake son mu duba kenan, Minister of Interior. Minista ne dai zamto na Interior. Me wannan ke nufi? Bari in kai mu kan shafin yanar gizo, wato web page na Ministry of Interior. In ya so mu ji mandate wanda shugaban kasa ya aika Honorable Muntaka Mubarak ya zantar. Idan za mu kalli website ɗin Minister of Interior a kan internet, the Ministry of Interior is mandated, wato aikin da aka bashi shine mai to ensure, ya tabbatar da internal security, tsaro na cikin gida, tsaro na ƙasar Ghana. Kasa na da tsaron da take samu daga cikinta sa'annan da wajenta, waɗanda suke kare ta kamar yan defense da sauransu, amma wannan cikin gida, duk abin da ya shafi zaman lafiya, duk abin da ya shafi kwanciyar hankali, garkuwa da abin da zai takaita hargitsi da tashin hankali a kasa, wannan shine abin da aka dankawa Honorable Muntaka Mubarak, zaman lafiya. Duk abin da zai kawo zaman lafiya yana ƙarƙashin ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak. Idan aka samu matsala, aka samu hargitsi, aka samu tashin hankali, aka samu tsara suka, aka samu wasu abubuwa haka da yawa, dole za a waiwayi ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak, in ya so sai a nemi jawabai.
Kamar yadda kwanakin baya muke samun labari cewa an kashe wasu mutane guda takwas nan, wani ya mutu a prison cell, an kama shi 'yan sanda an kulle shi ya mutu a custody. A can ƙasar Bawku ana nan ana tashin hankali, mutane na shigowa da kayan fashi da sauransu. Waɗannan duk abubuwa ne. Sai sa gabanin ya iya ya zantas da wannan aikin da shugaban kasa ya damka a hannunsa, akwai matakan da ya kamata ya bi, kuma a karkashinsa akwai cibiyoyi da yawa wanda suke aiki a karkashinsa, wanda yawanci sun shafi lamari na tsaro, sa'annan da wasu abubuwa makamantan haka. Abin da ya kamata mu fahimci cewa shine wannan matsayin da aka bashi matsayi ne da ya yi sensitive, matsayi ne da yana da girma sosai, ido na kai sosai. Mutane ya kamata su sa jan ido ƙwarai da gaske. Wannan bai shafi wasanni ba, bai shafi sports ba, bai shafi irin 'yan matasa wanda aka san an bashi 2009 har aka samu matsaloli ba. Wannan ya bambanta. Idan kana son ka san ainihin aikin da Honorable Muntaka Mubarak za shi yi, ya kamata ka kalli wani irin mutane za su yi aiki a karkashinsa, wani irin cibiyoyi ne suke karkashinsa. Wannan shi nake son mu fahimci. Karatu ne. Idan muka sani, sai mu san wani irin aiki aka ba Honorable. Cibiyoyin da ke ƙarƙashin wannan mukami na Honorable Muntaka Mubarak, Minister of Interior, kamar cibiyoyi ne kamar 10, ɗaya, biyu, uku har 10 suke karkashinsa. Kuma yawancinsu suna da alaka da lamari na tsaro, sa'an nan kuma lamari na disaster. Cibiyoyi ne kamar haka. Na farko, Ghana Police Service, cibiyar 'yan sanda, waɗanda suke kula da lamari na zaman lafiyan kasa, 'yan sanda wanda suke ba kasa tsaro. Idan mutum ya yi laifi, su ne za su sa shi a hannu, su kulle shi, su kai shi kotu, a zantas masa da hukunci, a kai shi gidan gyaran hali. Wa'annan aikin polisai ne, suke ba da kariya, suke ba da tsaro. Su ne idan mun kwana lafiya za mu gode musu, su ne idan ba a kwana lafiya ba, ba za mu gode musu ba ko miskala zarra. Yawanci wa'annan 'yan sanda, aikin da za su gudanar ƙasar Ghana gaba ɗaya. Wannan cibiyar yana ƙarƙashin ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak. Na biyu, Ghana Prison Service, gidan gyaran hali, gidan yari, gidan kurkuku, prisons. Idan an kama mutum an sa shi gidan kurkuku, mutanen da aka sa su a hannu duka, wannan harkan duka yana ƙarƙashin ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak. Ka san ba sauƙi ba ne. Ta haka, ya za a kula da lamarransu? Ya za a yi idan ma sun yi service ɗin lokacinsu sun fito, a rehabilitating su, yadda za su dawo cikin jama'a su zamto mutane masu mutunci, masu kima? Ya'annan kuma, ya za a yi a kare hakkokinsu da mutuncinsu a lokacin da aka sa su hannu suke cikin prison? Kar mu manta, yawancin mutane sun shiga cikin prison ne ba wai don laifin da suka yi ba, sai don kurum ba a iya an ba su kariyan da ya dace ba a lokacin da ake shari'a. Mutane da yawa sun shiga gidan yari, mutane da yawa suna gidan gyaran hali, ba wai don laifin da suka yi ba, kurum don sun bi tsawun barawo, kurum don an samu matsala a rayuwa ne, kurum sai Allah ya jarabce su. Ta haka irin waɗannan mutanen idan suka cudu da mutane masu laifi a gidan yari, akan samu matsala. Ya za a yi a kiyaye hakkin mutane gaba ɗaya idan suna gidan yari? Wannan duk yana ƙarƙashin ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak. Na gaba, akwai Ghana National Service, Ghana National Fire Service. Mutanen da suke cibiyar da ke kula da lamari na gobara. Kwanakin nan an samu gobara, kasuwanni na kama gobara, kamar yadda kwanakin baya a ƙasar Amurka aka samu gobara, Los Angeles tana cin ko'ina. Idan an samu irin wannan matsaloli na gobara, wuta ta tashi da wasu abubuwa, ya za a gudanar da wa'annan, ya za a kashe wa'annan wutar? Sa'an nan ma ba kashewa kurum ba, ya za a yi a kawo matakai da wasu dokoki wanda za su bari kada ma a samu wannan prevention, a kiyaye, a kare. Sa'an nan kuma ma a yi detecting wannan wurin fa, abin da ke faruwa nan idan an ba shi ɗan lokaci zai iya kawo lamari na gobara. Wa'annan duk abubuwa ne da suna ƙarƙashin ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak. Sa'an nan akwai Ghana Immigration Service. Ghana Immigration Service, masu kula da bodanmu waɗanda suke shigowa ƙasa. Ya za a yi a kare mutuncin borders ɗinmu, yanda za a yi mutane ba su shigo mana wanda za su illata ƙasarmu? Ƙasashen da ke kewaye da mu yawancinsu ana samun lamari na 'yan ta'adda, terrorist. Akwai report daban-daban wanda ke nuna cewa akwai lamari na rashin Kwanciyar hankali da hargitsi da tsoro sakamakon samun 'yan ta'adda a kasashen da suke kewaye da kasar Ghana. Idan ba mu manta ba, kamar kasar Najeriya misali, an samu lamari na Boko Haram, an samu lamari na irin kidnapping da ake yi da lamurra dai na ta'addanci suna nan suna kewaye da kasar Ghana. Alhamdulillah, kasar Ghana ba mu samu irin wannan da mu ce an samu wani tashin bama-bamai nan, an je an hargitsa wuri, an yi irin mass murder, an yi irin wani abubuwa haka. Wannan alhamdulillah kasar Ghana ba mu gani ba. Ya za a yi a tabbatar da cewa wannan ya ci gaba da faruwa? Lamari na immigration, mutumin da zai shigo, shin baya rike da wani identity da zai kawo ma kasa matsala? Shin baya rike da wasu kaya wanda za su illata kasar Ghana? Wannan duka harkar immigration da sauransu karkashin Honorable Muntaka Mubarak. Akwai Narcotics Control Commission. Narcotics Control Commission, commission cibiyar da ke kulawa da lamari na ƙwaya, kayan maye, drugs, abubuwan da za su sa matasa da mutanen kasa su zamto masu shaye-shaye, har a zamto an samu matasan da ba su rike da cikakken hankulansu, matasan da ba su da moriya a rayuwa. Narcotics Control, wannan duk karkashi cibiyar ne da take karkashin ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak. Akwai National Disaster Management Organization, NADMO. NADMO, wanda suke tabbatar da cewa an kula kuma an kiyaye kuma an kare samun disaster. Disaster kamar irin abin da ya faru a ta area Volta Region lokacin da aka samu ruwa ta yi ambaliya ta canye kadarorin mutane da dukiyoyinsu da arzikinsu. Ana samun irin wayannan so tari. Kaga an yi ambaliya, gari guda gaba daya ta lashe kowa. An samu natural disaster. Ya za a yi a kula a gano cewa abin da ke faruwa nan zai iya kawo matsala? Ya za a yi a yi mai shamaki, a kare shi, a kulle shi, detection, a kare wannan? Sa'an nan idan wannan ya faru, ya za a yi a gudanar da shi ya so ya zamto an ceci mutane, an bar mutane sun dawo a cikin hayacinsu? Wannan cibiyar tana karkashin ministry din Honorable Muntaka Mubarak. Na gaba akwai Gaming Commission of Ghana. Ok, ga magana. Mun samu cece kuce a kwanakin baya daga Zongo, kuma shi Asawase musamman, ko in ce kasar Ghana musulmai gaba daya. Da aka yi appointment ɗin NLA, National Lottery Authority, wanda za shi kula da lamurra na caca, sai aka appointing musulmi. Wannan ya tada cece kuce. Ya za a yi mai wannan appointment? Kuma shi ɗin da aka yi masa appointment, me yasa ba zai ce ni fa ni addini na da wasu abubuwa ba su bani dama in yi? Sai sa an samu wannan cece kuce dangane da samun musulmi a wannan bangare na kula da lamari na lotto na caca. Karkashin mandate ɗin ministrin Honorable Muntaka Mubarak, yana daga cikin cibiyoyin da ke karkashin ministry ɗinsa, Gaming Commission of Ghana. Commission cibiyar da ke kula da wasanni. Kada ka kuskure wannan cibiyar da lottery. Hatta a karkashin doka an ware tsakanin lottery da gaming. Gaming ya kunshi lamurra kamar betting musamman. Su ne suke kula da lamurra na betting, lamurra na wasanni da makamantansu. Amma lottery na caca na musamman an ware shi, an ba shi commission ɗinsa wanda yake, an ba shi authority ɗinsa wanda yake zaman kansa. Amma ya wannan lamari na lottery, za ka iya cewa, ok, ai betting ma ya kusa zamtowa caca. Za ka iya yin wannan bayani. Ba da cikakken ilimi akan wannan, balle in baka wannan cikakken tafasil ɗin har ya zamto ka fahimci. Amma wannan cibiya na Gaming Commission karkashin ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak yake. Sa'an nan akwai National Commission of Small Arms and Light Weapons. Commission cibiyar da ke kula da mutanen da ke amfani da irin kananan kayan makamai. Ana shigowa da irin wani magazine made, irin wani abin da ake yi a bayan gida don a cutas da mutum. Bindiga ne da aka samo shi ba ta hanyar da ya dace ba. Kamar wasu kasashe, musamman kasar Amurka, yana daga cikin babban abin da ake tattaunawa na yau da kullum shine bearing of arms. Irin yadda mutane suke iya samun bindiga a ko'ina, kamar yadda kake iya samun gujiya a kasar Ghana idan kana tafiya a titi. Za ka iya samun bindiga a ko'ina. A kasar UK za ka iya samun wuka ne aka yi amfani da shi wurin cutar da juna, ana kisa da wukan. Ya za a yi a kula Yanda za a yi ba za a samu irin waɗannan kayan kisa, kayan illata mutum su yawaita a hannun mutane ba a ƙasar Ghana. Wannan cibiyar ina ji tana da muhimmanci, sabida idan aka yi controlling, za a yi controlling yanda za a yi idan an samu ɗan ƙaramin tashin hankali mutum ba zai kai mutum lahira ba. Sabida za ka iya samun damun zafin kai, mutum ne da ya samu ɗan matsala da mutum, don zafin kai ya fidda wuka don yana da shi, don yana da bindiga ya fitar kurum ya illata ka. Wannan cibiyar tana ƙarƙashin ministry ɗin Honorable Muntaka Mubarak. Amma idan fada ta ɓarke tsakanin ni da kai, ba ka da wuka, ba ni da wuka, ba ka da bindiga, ba ni da bindiga, sai mu yi ta maza. Idan ka harba, na harba. Wannan shi ne. Amma idan kana da wuka, kaga abin sai ya kawo kisa, sai ya kawo babban matsala a ƙasa. Ya za a takaita shigowan irin wannan kaya yadda za ba za su yawaita a hannun mutane ba? Tana ƙarƙashin ministry don Honorable Muntaka Mubarak. National Peace Council. National Peace Council. Wannan group, wannan council, wannan tattaran mutane masu kima, masu mutunci, wanda aka dace da mutuncinsu da kimansu cewa su zo su ne idan ana son a samu wani baraka, abin da zai kawo rashin zaman lafiya da tashin hankali a ƙasar Ghana, su zo su zauna, in ya so a tattauna, a kawo zaman lafiya. Tare da cewa ana samun cece-kuce akan wannan Peace Council ɗin, amma abin fahimta ita ce suna ƙarƙashin ministry don Honorable Muntaka Mubarak. Sa'an nan ta ƙarshe, Ghana Refugee Board, wayanda za su tabbatar da shigowar mutum idan ya baro kasansa yana gudun hijira, ya za a yi a karɓe shi, ya za a yi a tabbatar da gaskiyan labarinsa har a bar shi kuma ya zamto ya samu refuge a ƙasar Ghana da makamantansu. Waɗannan cibiyoyi ne masu girma matuka, dukansu kuma suna ƙarƙashin ministry Honorable Muntaka Mubarak. Ba ƙaramin ministry ba ne, ba lokaci ne na wasa ba, musamman ba lokaci ne na politics ba, sabida sensitivity wannan ministry ya nuna cewa idan ya kai labari, zaman lafiyar ƙasa ne, idan ya gaza, tashin hankalin ƙasa ne. Lamari kuma na tsaro, idan aka samu gazawa, mutane ke mutuwa, mutane ke samun illa, mutane suke rasa dukiyoyinsu da kadarorinsu. Rarraba ake yi a ƙasa, tashin hankali ake yi, samun civil war ake yi. Ta haka ba abin addu'a ba ne ka yi addu'a domin wata manufa taka ka ce dole sai ya gaza. Tare da cewa mutane za su iya wannan addu'a, amma ni a ganina ba addu'a ce wanda ta dace da son ƙasa ba. Ta haka fata ya kai labari. Amma shin zai iya narewa ya jima a wannan ministry? Wannan babban abin tambaya ne. Na yi dubi, idan ka je kan ministry ɗin interior akan website ɗinsu, abin da na fahimci shine ministers ɗin da ake dorawa a wannan ministry ba su cika jimawa sosai ba. Yawanci ba su wuce shekaru 3. So tari ma wasu sai ka gan ko shekara 1 ba su yi. Wasu daga shekara 1 ko shekara 2. Bari in ba misali, idan ka je kan ministry ɗin, bari mu koma zuwa 2012. 2012 lokacin NDC ke kai, kuma lokaci ne nasu, lokaci ne kurum na gwamnatin NDC. Ministan da ya hau a February 2012, 27th February 2012, ya yi Minister of Interior Honorable William K. Aboah, abin nan, daga February 2012 zuwa January 2013, shekara guda. 2013 January zuwa February 2013, the same minister, amma kamar kurum wani wata ɗaya ne ko wani abu makamancin haka. Daga 2013 zuwa 2014, sabon minista Honorable Kwesi Ahwoi. 2014 zuwa 2016 gabanin zabe, sabon minista Honorable Mark Woyongo MP, minister. 2016 zuwa 2017, shekara ɗaya, sabon minista Mr. Prosper DK Bani. 2000. To ina son ka fahimci yadda trend ɗin ke tafiya. Kamar wani shekara ɗaya sai ka gan shekara 2, wasu abubuwa ne haka. Shin Honorable Muntaka Mubarak zai iya yayi defying wannan trend ɗin da aka yi establish, wannan tarihin da wannan ministry ɗin ya yi establish? Ban sani ba, ba ni da ilimi. Kila zai iya zamtowa akwai wani wasu ka'idodi ko wani yanda ake gudanar da ministry wanda ya nuna cewa ba lallai ne minista ya zauna wuri ɗaya ya jima ba. Ban sani ba. Ta haka kada a kama ni da abin da ban sani ba. Kurum abin da nake haskowa shine, based on the trend, mutane ba sa jimawa a ministry ɗin. Wani shekara 1, shekara 2, shekara 3, akwai wanda ya ɗan daɗe, kamar ministan da ya hau, Honorable Ambrose Dery, 2017 har zuwa 2024. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, kusan 7 years. Shin Honorable Muntaka Mubarak zai kai ko shi kuma zai bi yanda tarihi yake? Wannan babban abin tambaya ne, ba ni da amsarsa, sai dai mu yi fatan alkhairi domin son zaman lafiyar kasa, domin kare martabar kasa, domin ba mutanen Asawase alfahari, in ya so inda muka je duk gaba ɗaya, in ya so a yi alfahari da mu. Mutanen Asawase ne, kuma musulmai ne, kuma zango ne. Ya nuna cewa mutumin zango zai iya zamtowa komai a ƙasar Ghana. Ya nuna cewa idan mutum ka tattaka, babu matsala, inda ka soma ba nan za ka ƙare ba. Idan ka soma inda babu shi, za ka iya karewa inda za a daraja ka, a kimanta ka. Wannan duk abin koyo ne. Amma a wannan lokacin kurum fata muke yi na alkhairi da addu'a. Allah ya ba kasan Ghana zaman lafiya. Allah ya ba mutanen Asawase kwanciyar hankali, farin ciki, wadata da jin daɗi da ci gaba. Duk matashin da ke neman ci gaba kamar ni da makamantana, fata muke yi Allah ya kawo muna ci gaba rayuwarmu gaba ɗaya. Wayanda suke kula da mukaman da za su tabbatar da ci gabanmu da zaman lafiyarmu da kwanciyar hankalinmu domin samun ingantaccen rayuwa, muna addu'a Allah ya sa su kai labari, ko daga ina suke, ko daga wani party suke, imma NDC ne ko NPP ne, mu dai kurum a yi abin da ya dace. Amma fa Honorable Muntaka Mubarak za a sa masa ido. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.